أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 40. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Adawa da Samudawa da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, har ma da sauran al'ummomin da suka gabace su. Dukkan waɗannan bayi da Allah ya lissafa mana, Allah ya ba su dama a bayan ƙasa. Amma sai suka yi amfani da damar ta inda bata dace ba. Duk da wannan dukiyar har yau idan ka je ka ga irin gidajen da suka yi, idan yau da injuna za a yi waɗannan gidajen da su baka mamaki. Da su baka mamaki. To amma duka waɗannan damammaki da Allah ya ba su, sai suka yi amfani da su ta inda bai dace. Kamar shekaru 30, 35 da ya wuce waɗannan bane. Kowa da rediyonsa da kaset ɗinsa. Wataƙil waɗancan yanzu ba za su iya ɗauka. Waɗannan masu yi yanzu za su wuce su ma ko ba za su wuce? Za su wuce. Duk dama ce. Wallahi duk dama ce. Dama ce. Waɗanda suka yi amfani da dama. Muna buga misali irin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Duk dama da ake bayarwa wa mai mulki an bashi. An ba ma Annabi Suleiman. Shi da ya ga kujerar da ya hau kanta ma, da kansa ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce, "Allah, kar ka sake ba mu wani irin wannan dama. Rabbi gafirli waj'al li."
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Ƙala ya ce, "Rabbi gafirli, Allah ka gafarta mun, wa habli mulkan, Allah ka ban mulki da iko, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda wani bayana ba zai sake ɗarewa irin wannan kujerar." Mulki ne, an mulki mutane, an mulki aljanu. Aljani inda za a sa shi aiki bai yi ba, duka za a mai, a sa mai hankof a kai shi sal a tsare shi. Ina jin Suratu Sad ne ko Suratu Zumar ne, Allah ya jero irin ni'imomin da ya ba.
حيث أصاب.
Allah ya ce, "Fasakarna lahu riha." Annabi Suleiman mun hore mishi iska wacce za ta dinga ɗaukarsa tana kai shi duk inda yake so ta kai shi, ruha'an, slowly, haisu asab, bi ma'ana haisu arat. Jiragen guda biyu ne. Akwai wali Sulaimanar riha asifatan.
سليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Akwai wadda in za a yi rangadi zuwa ƙasashe, zuwa wasu sassan duniya, ita ce wali Sulaimanar riha asifatan. Allah ya ce tana da tsananin gudu. To akwai wannan kuma wadda ake zagayawa a duba ma'aikatu, a yi rangadi, a dubi ta kuma tana tafiya a hankali ne. Haisu asab bi ma'ana haisu arad.
Yanzu kafin ya hau jirgin sai an yi cike-cike, sai an yi checking, sai an yi sabis, sai an yi abubuwa kafin ya hau jirgin. Zai iya zuwa zai sauka a ce yanayi hazo ya yi yawa. Dole His Excellency ya haƙuri. Ran da aka rantsar da Annabi Suleiman,
الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Wa shayatin, Allah ce ga kuma shaidanu aljanu an ajiye mishi, kulla banna'in wa gawas, duk wani injiniya magini aljani an ajiye ma Annabi Suleiman. In yana bukatan gini kawai shi kenan. Wannan sabuwar fada da aka mishi akan ruwa lokacin musulunta akan teku aka rufe kan tekun aka yi gida a kansa. Shi yasa lokacin da ta zo shi sai ce mata a'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ki taka kawai. Kulla banna'in wa gawas, ga masu nutso a ruwa a fito da ma'adinai, duk abin da ake buƙata, lu'ulu'u ne, zinare ne, duk abin da ake buƙata cikin ruwa da su yi nitso a ƙarƙashin teku a je a fito da duk ma'adinan da ake buƙata. Su ba fetur za su sayar tukunna a zo a yi bajet triliyan nawa ko nawa ba. Iya abin da suke buƙata shine abin da za a ɗebo a zo a yi aiki. Wa akarina muqarranina fil asfal, Allah ya ce ga waɗansu shedanun, waɗansu aljanun an ɗaure su da sarƙa, an saka su a cikin kurkuku saboda sun yi laifi. Yanzu akwai mai mulkin da ya sai sa aljani a cikin sel? Allah sai ya ce haza ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman duk wannan baiwar mu ce, kyautar mu ne, famnun au amsik.